Ta'aziyar da Adam Zango ya yi wa 'yan Nijar ya jawo fitina. Har yanzu ana kan rikicin su Tabita da Bashir Ofisa.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Adam A. Zango, fitaccen jarumin Kannywood ɗin nan, ya yi wa 'yan Nijar ta'aziyyar rasuwan wani ɗaya daga cikin ɗan uwansu. Wanda daga bisani bayan Adam A. Zango ya yi wannan ta'aziyya, sai kuma aka ga wani ɗan Nijar in ya fito yana ta ɗura masa ashar, inda yake zagin sa kan cewa babu ruwansa da rasuwar da aka musu. Wanda wannan faifan bidiyo ita ta karaɗe shafukan TikTok, inda daga bisani su ma 'yan Nijar ɗin suka fito suka yi alawade da abun da ɗan uwansu ɗan Nijar ya yi na zagin Adam Zango kan wai ya yi ta'aziyya. Ganin cewa Adam Zango ba zagi yayi ba ko ya ci mutuncin wani, ta'aziyya yayi, kuma ko a musulunci ya halatta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku irin baɗakalar da aka yi. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Ina yi wa kowa da kowa barka da Juma'a, sannan ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan zan yi amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyya ta ga al'ummar Nijar baki ɗaya da rashin da suka yi na Hama Amadou. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa manzan Allah ya cece shi ranar tashar kiyama. Hakika kun yi rashi, kuma mu ma da muka san amfaninsa muka san shi, mun san amfanin da yake wa al'umma. Kun yi babban rashi, da haka muna taya ku jaje, muna taya ku bakin ciki, kuma muna taya ku yi masa addu'a. Na gode sosai. Sunana Adam A. Zango, kamar yadda kowa ya sani.
To jama'a, paka paka, ashe Niger mu kuma muna da sinanu hakan gani ban sani ba. Yan arewa, zaɓi ya raga naku, ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyon ba na kowa ba ne, na Hausawa ne 'yan arewa tsinanni 'yan asara. Allah Ubangiji ya ɗebe ma Bahaushen Najeriya albarka, matacce da mai rai, kurma da mai ji, makaho da mai ido, da tsoho da tsohuwa, da malam da boka, in dai kai Bahaushe ne ɗan arewacin Najeriya, to kana ciki, wanga bidiyon naku ne. Na ga wai Adam Zango dan mai kwamca ma uwar shi bura ga iwa, uban da ya aihe ka Adam Zango, da uwar da ta durƙusa ta naƙuda ka na rubga mata sanda ƙarhe ga duri dan ubanka, kai dabburo uban da ka ga ana yi, kai baka tashi magana ba sai yanzu da ka. Ina ruwanka da rasuwar garinmu? Ina ruwanka da rasuwar ƙasanmu? Ina ruwanka? Uban waye ce muka muna son ka mu gaisuwa? Ubanka ya ci uwa te, ba Adam Zango ba dai, ɗan wasa ƙwabri ya ci uwa shi. Uban da ya aihe ka Adam Zango, na kwamtsa ma uwa ta lura. Kai uban da ma ya kawo Kannywood ranka ta kawo a arewacin Najeriya, na kawo ma uwa ta lura ga diwa. Tsinannu 'yan asara, 'yan maɗigo, 'yan zina, Allah ya ɗebe ma uwar da ta aihe ka Adam Zango. A maimakin ka dan wani Bahaushen da ke Najeriya, boka, malami, mai kuɗi, sarki, dogari, kai hatta waziri, kai hatta dokin da sarki ke hawa ya kwaɗa ma uwarka bura ga ɗiwa, ubanka ya ci uwa te. Uban wa duk wani ɗan Najeriya da ya zo ya ce ya mu gaisuwa da ta wai Hama Amadou mai girma na ƙasarmu ya rasu, uban shi ya ci. Uban wa ya ce muku muna son gaisu? Ka ci uwa ka dan ubanka, ban masu ka ci uban da ya aihe ka ya ci uwa te. Ni ka ma tun da Allah da ya ban taɓa jin ka ba a duniya sai yau. Ubanka ya ci uwa shi, ba Adam Zango ba, ɗan wasa ƙwabri ya ci uwa te. Shege ɗan iska, da wata huska ka sai ka ce zumuwa ta harbi ɗan cana, ubanka ya ci uwa shi. Shege ɗan asara, ɗan luwaɗi mai hana da ku kuka mai da 'yan matan Najeriya Hausawa na har da wa'anda ma ba 'yan Nijeriya ba karuwai, dan mai kwamtsa ma uwar kabura.
Kaf ɗin matan Najeriya karuwai ne. Allah tsine muku albarka. Ban taɓa ga tsinannen al'umma ba wadda Allah ya ɗebe ma albarka kamar Hausa Arewa. Allah wadaranku, Allah tsine muku albarka. Za ka ga Bahaushiyar Najeriya al'arewa tana tallan maganin bura. Allah tsine miki albarka. Za ka ga Bahaushen Najeriya mazansu da matansu, daga mai tallan maganin ciwon ƙoda, sai mai tallan maganin sikila, sai mai tallan maganin basir, sai mai tallan maganin kai ka alaɗe. Uban wa ce muku akai kawai kowa yadda Allah aza muku masifa haka yake, sai mai cuta hawan jini, sai mai cutar ƙwarsa. Yau dama uban da ke shan ruwan zahi, kai babu abincin da kuke ci tsinannu da yake Allah ya ɗebe muku albarka, daga ruwan zahi sai taliya. Ba dole ba ƙwarsa ta kama ku. Duk uban da ka gani a Najeriya don mai cin gutsun uwa ta ƙwarsa gare shi, in dai Bahaushe ne ɗan arewa. Kaf ɗin 'yan Kannywood da ubanku ya ci uwa ta. Da wai har da wani ɗan asara wai shi Naziru Sarkin Waƙa. Shata ya ci uwaka. Ba Naziru Sarkin Waƙa ba, Shata ya kwamtsa ma uwarka bura ga ɗiwa. Shege ɗan asara, kaga ya aza wani rawani shege sai ka ce gidan bishiya. Ubanka ya ci uwa ta. Ba Sarkin Waƙa ba, Mamman Shata ya kwandare yana tsotsa ma uwarka ganga ga ɗiwa. Shege ɗan asara, Allah tsine muku albarka 'yan arewa.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine har yanzu ana can ana ta rikici kan Tabita da Bashir Ofisa, soyayyar tasu. Tabita dai da kuma wannan Bashir Ofisa, soyayyar su ita ne ta karaɗe shafukan sada zumunta, inda take ƙoƙarin ta haɗa musulmai da Christians na TikTok faɗa. Lalle wannan soyayya da suke yi ya tsole wa mutane ido kan ganin cewa tun daga farko Aminu J Town sun fara yin faɗa da wani Krista, wanda Kristan shine ya fara yin bidiyo kan cewa bai kamata Tabita ta biyo musulmai ba, har abada babu aure a tsakanin musulmi da Krista na arewa. Wanda har kan har ta kai ga Aminu J Town shi ma fito mai da martani, inda yake gaya ma wannan mutumin cewa fa shi ma ba wai yana son Bashir Ofisa ya auri Tabita ba ne, wasa ya je yi da ita, kuma ba wai soyayyan gaske ba. To ma sauraro, ga nan dai bidiyon yadda aka ci gaba da fafatawa, sai ku gane wa idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Tabita, yau ko sallama ma ba zan miki ba wallahi. Abin da kika yi bai kyauta ba wallahi. Jiya duk wanda ya shiga live ɗin Shalelen Mama, sun yi live shi da Tabita. Ke kin sani kin samu followers ne saboda Bashir. Ofisa Bashir, saboda kin rabi mai farin jini. Amma wai a ya shigo cikin gidan, amma wai kina disgracing nashi. Ke Bashir police ne o, kuma ni duk wani ma'aikaci, dan banga, hisba, soja, immigration, kai gaba dai wallahi ba wanda zan ga an walakanta yin shi, saboda na san darajar kaki, kuma kaki kaki ne. Tabita, ki tsoron Allah wallahi. Ke kin sani yawancin mutanen da suka san ki sun san ki ne saboda Oga Bashir. Amma yanzu wai Bashir shine abun gulmanki. Wai ki zo social media wai a'a na kula shi ne saboda mene, amma shi ba level ɗinki ba ne. Ke in ana maganar level ki daina sa bakin ki, ke ba bakin komai kike ba wallahi. Wallahi kafan masu level baki kawo ba. Kin ji ba, kafar masu level baki kawo ba. Da ina dan binki, ina dan ni ban ma taɓa following ki naki ba, ni ko liking ma ban taɓa miki ba. Ga miki gaskiya, ko liking ban taɓa miki ba. Zan tsaya in kalli abunki ne, amma saboda in na ga kin kafa hoton Bashir, saboda ni dan Bashir ma nake bibiyan ki. Kin gane ba? Amma yanzu an kai ƙarshe. Kai ko Bashir, Allah ya baka wanda dan Allah dan Annabi. Duk wani wanda ya yi karo da bidiyon nan, dan Allah dan Annabi ya yi min share din bidiyon nan ya je har ga Tabita. Tabita, ki ji tsoron Allah wallahi. Kuma duk wata ɗaukaka da ke samu, kin samu ne daga wajen Bashir ne. Banda ma wani abu, Bashir me zai gani gare ki har ya je ya biki, wai har ki so kina walakanta shi?
Ke, namiji yana daraja wo, musamman ma uniform man.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa ta'aziyar da Adam Zango yi wa 'yan Nijar ya jawo fitina a halin yanzu, inda wasu a ɗan Nijar ɗin ya fito ya kutuntuma masa na maguzawa kan cewa bai kamata yi ta'aziyya ba, babu ruwansa da ɗan ƙasarsu. Wani daga bisani su ma 'yan Nijar ɗin sun fito sun mai da martani, inda suka yi alaware da abun da ɗan uwansa ɗan Nijar ya yi, ganin cewa Adam Zango ba zagi yayi ba ko aibata wani. Kana ma ta'aziyya yayi da kuma addu'a Allah ya ji kan mamaci. Kana kuma kun ji cewa har yanzu ana kan fafata kan rikicin Tabita Joseph da Bashir Ofisa a halin yanzu, kan ana zargin cewa suna soyayya, wanda soyayyar tasu take ƙoƙarin ta haɗa musulmai da Kirista na TikTok faɗa, wanda a halin yanzu dai a rikicin kun ji irin halin da ake ciki, ake ci gaba da fafatawa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huta lafiya.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.